Hausa TV Abuja ya ɗauki nauyin kawo muku shi. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka.
To Hajjaju, farko dai sunana Ali Abdullahi. Tafi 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 na koma Alhaji Ali Abdullahi. Ana nan ana nan, yau gani Alhaji Ali Magi.
Ta ya ka samu, wane fanni kake a wannan kasuwa?
To alhamdulillah, ni ina ɓangaren siye da siyarwa na tsohon kaya.
Gwangwan.
Ya haɗa da tsofaffin motoci, tsofaffin babura, kayayyakin abinci wanda suka danganci ƙarfe haka.
Ta ya ka fara?
To kowa dai kai ka gani a gobe ai ya fi ta yau ko Hajiya? So sanda muka zo muna ƙananu, tun ana bin mu da bulala har ya zamto aka ce yau ga mu mun fara leburanci. In mun ɗan yi lodi haka a sallame mu, a ɗan ba mu wani abu. So kullum mun koma gida ana ayi haƙuri, ayi haƙuri. Wannan haƙuri shi ya kai mu wannan ƙadami insha Allahu.
Menene gwangwan a taƙaice?
To gwangwan sana'a ce wacce take da mahimmanci a wannan rayuwar da muke ciki. Domin ita ce sana'ar da alhamdulillahi ta rufa wa matasa asiri. Ta hana su shaye-shaye, sannan ta hana su sace-sace. Domin abu ne wanda a da kafin rayuwar ta yi wahala, ko bola ka je za ka tsinto, tun ana maka kallon mahaukaci. So da wannan za ka ci, za ka sha, za ka kula da iyaye. Hasali ma za ka yi kyauta, za ka yi duk abin da ya sawwaƙa a cikin rayuwar da kake.
Ta ya kuke samun wannan kayan?
To shi wannan kaya kamar yadda kika sani, ba ma ke ba, na sama da ke ma ya san haka. So in dai an siyo sabon ƙarfe, in dai a kwan a tashi ne zai iya zama tsoho ai. Ko ɗan adam da Allah ke halitta, in dai an halicce ka tun kana jariri ai za ka tsufa ko Hajiya? So ina ga haka muke samun wannan matattun kaya.
Kuna sarrafawa?
A'a, ko ɗaya.
Akwai wani membership da kuke don tantance ma'aikatan ku?
Ba dole ba. Dalili shine rayuwar ta yi wahala. Ko a ina ko a ina sai ana kulawa saboda rayuwar da ake.
Ina da ina kuka fi kai kayan nan?
Alhamdulillahi. A taƙaice dai idan har Allah ya kawo mun saya, mukan kai wa diloli wanda suke zaune a nan cikin garin Kano. Idan an kai musu, yayin da kayansu ya haɗu, ya taru, za su ɗauka su ɗora a mota su kai Lagos. In sun kai Lagos sun siyar haka za su dawo. Akwai yare-yare ire-irenmu wanda suke bi suke ɗan rabawa don su kuma tarawa don su kai masana'anta. Wannan shi ne.
Ya kuke ganin tasiri da alfanun wannan sana'a?
Alhamdulillahi. Domin sana'a ta yi komai. Duk abin da bawa ke nema Allah ya zai maka. Dalili shine kamar yadda muka yi magana da ke, kowa ka gani a gobe ya fi ta yau ko? So wannan reno da aka yi da haƙuri da aka yi shine ma har ya kai mu wannan matakin da muke kai.
A matsayinka na shugaba a wurin nan, adadin mutane nawa ka gina a ƙarƙashinka, sannan wane ci gaba ka ba wa matasa da ma jiha baki?
To alhamdulillahi, daga sanda na fara wannan sana'a har na samu wannan waje da Allah ya aje ni, ake kira na Alhaji Ali Magi, wanda a yanzu magana da muke da ke ni ne sarkin yaƙin kasuwar Ƙofar Ruwa. So sai dai godiya Allah. Da farko na reni yara aƙalla mutum 20. A cikin mutum 20 ɗin nan na yaye su gaba ɗaya, ba guda ɗaya da zaki gani yanzu. Bayan wasu 'yan shekaru mun kuma karɓar wasu yaran, mun kuma riƙewa, mun rena har sun girma, su ma an saki, an kuma ɗebo wasu, su ne kamar da ke ganin su ga su. To alhamdulillah, wannan sana'a ta yi riga, ta yi wando, ta yi babban riga. To sai dai godiya Allah. Allah ya mana komai.
Da cire tattalin arzikin fetur ya shafi kasuwancin ku?
Ba dole ba.
Ta wane fanni?
Alhamdulillah. Kin ga a da akwai sauƙin mu'amala. For example, in ka sayi abu ₦10 za ka iya sayar da shi 12. To amma a yanzu maganar da muke da ke, in ka sayi abu ₦10 sai ka yi da gasken gaske za ka ci sile 5 a jiki. So dole in kiɗa ya canza, rawa ma canza take. Ba yadda za a yi a ce tattalin arzikin ƙasa ya ɗan taɓu, ka ce kai da kake cikin ƙasar baka taɓu ba, zai wahala ko Hajiya? Masha Allah.
Da ana wannan sana'ar wani kallo, ya abin yake a yanzu?
To, lillahi wa rasulihi, a da akwai ɓata gari da suke Zuwa su shiga hurumin da ba nasu ba. Shi ma ba iya wannan sana'a ba, ko a cikin masallaci, wanda wannan ai ma'aiki ake wa hidima ko so, ko ana samun ɓarawo. So barantana a kasuwar da ake ciki. Amma in ka tsaftace kanka, sai Allah ya tsaftace ka. So a yanzu maganar da muke ni da ke, wannan sana'a ta mu sai dai godiya Allah. An kula, an duba, an tantance. Sannan kai da kankin kanka a matsayin mai gida, inda za ka ɗauko yaro, sai ka tantance waye ubansa. Kamar yadda ake aure, gidan ake aurowa ai ba matar ba ko? So alhamdulillah, ita ma wannan kasuwa haka, dan ba mu yarda da irin wannan cin mutunci ko cin kashi irin na yaran yanzu. Ba mu ansa wannan. In mun ji ba ma bari, in mun gani za mu yi hani, za mu yi doka, dole kuma za a bi. Domin in baka bi ba, kana zaune taka za ta kawo ka. In an ce ka yi kaza, za mu kalla mu ga shin wannan abin ka aikata? In ka aikata, ya za a gyara? So a taƙaice dai, lillahi wa rasuli, a yanzu kasuwar mu mun gode wa Allah, mun samu tsaftace tsaftace, mun samu kulawa. Alhamdulillah dai, sai dai godiya Allah.
Ko akwai wani shiri da kake na zamanantar da wannan kamfanin naka a nan gaba?
To alhamdulillah, shi a cikin rayuwa kowane bawa yana da ambition ko, in dai ba jin ka kai a cikin rami ba. So daidai gwargwado a ƙadamin da muke kai, sai dai godiya, domin bayan nan akwai wajen da muke ƙirƙira. So tafi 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 tafi, haka dai ake fata. In mun tashi mun yi gaba, yara su zama wasu a wajen ko, domin sarki bi ai bai zama waje ɗaya. To in ka tafi ka tafi ka tafi ka tafi, sai ka bar wajen, sai wasu su ma su zama sarakan. To mun gode wa Allah gaskiya.
Wane kira ko jan kunne kake da shi ga matasa?
To jan kunne na ga matasa abu ɗaya ne zuwa biyu. Lillahi wa rasuli, sai ka tsaya, tunda ba kai da kanka ka daro duniya ba, kawo ka aka yi. In dai ko da waɗanda suka kawo ka, sai ka tsaya ka yi biyayya a gare su. In dai ka yi biyayya a gare su, alhamdulillahi, Allah zai shiga zai dafa kuma. Duk abin da za ka yi, in dai akwai albarkar waɗannan iyaye, to wallahi za ka samu nasara.
Ga wanda ya kalli program ɗin yana so ya mu'amala da ku, ta wace hanya zai sami?
To alhamdulillah, in dai ka shigo Ƙofar Ruwa, ni Alhaji Ali Mage ba ɓoyayye ba. Ko ɗan aljani ne, in dai ka ce masa Ali Mage kake nema, zai kawo ka. Ko ka ce da shi Sarkin Yaƙi kake nema, ni kaɗai ne, babu wani. Insha Allah. Ni ne da godiya, Hajiya.
Me yasa ake ce mai Sarkin Yaƙi ba, sannan kuma irin Sarkin Yaƙi da irin?
To alhamdulillah, na samu wannan nasara ne bisa ga jajircewa akan hani da cuta ko zalunci. Ba ma yi ba kuma ma bari a yi. Sannan duk kalar rigimar da ka jawo, in dai akan gaskiyar ka ne, mu za mu shiga, za kuma mu iya iyawanmu. In ka ga ba mai nasara ba, to Allah ne bai kawo ba. Har yara suna kira da to ko me kai, in dai ka zo gaban mu za ka wuce insha Allah. Ko a yaran da muke kawowa za mu musu huɗu ba. Kar ka cutar, kar kuma ka bari a cutar da kai, kar ka taɓa na wani, kar ya zamto a ce ka shiga wani abu da ba layinka ba. In muka same ka da wannan, za mu hukunta ka. Na gode.
Sunana Suleiman Ibrahim Haruna. Ina zaune a unguwar Kwarna, Tudun Fulani.
Yanzu shekara ka nawa?
Shekara ta 24.
Kafin ka fara sana'a nan, me kake yi da?
Bakanike ne ni kafin in zama ɗan scrap.
Yanzu wani irin sana'a kake a nan?
Yanzu ina yin scrap ne, aluminium, copper, ina siya haka.
A ƙarƙashin?
Awowa a ƙarƙashin Alhaji Ali Magi Ventures.
To, ya za ku kwatanta rayuwarka a da da yanzu?
Gaskiya dai akwai bambanci game da hali na rayuwa da kuma tsada da muka ciki.
Yanzu da kake wannan sana'a, kana sa abin da kake dogara da kanka, ka tallafa wa wani?
Sosai da sosai. Kamar yadda mai gidanmu yake, nima ina fata a ce na zama kamar shi. Ni ma in taimaki wasu sosai, su ma su gina kansu su taimaki wasu.
Kana da yan uwa matasa da yawa, za ka gansu a unguwa suna cewa ba su da aikin yi.
Eh.
Ko me za ka ce game da su? Ko wani shawara za ka ba su?
Gaskiya dai ina mai ba sana'a, saboda ita sana'a sai dai ka raina, amma ko ya take za ka zo za ka yi, Allah kuma zai baka in dai ka nema. In ka zo kana yi a hankali, kana yi ko Abokinka ka bi, kana bi a hankali a hankali har kai ma za ka yi ka jawo wani.
Yanzu game da su Alhaji Ali Magi, me za ka ce game da kai alaƙar ka da shi, me za ka ce game da shi?
Gaskiya sai dai in ce alhamdulillah, mu gode Allah. Babu abin da mu ce da shi sai godiya, sai fatan Allah ya biya shi da mafificin alkhairi da gidan aljanna Firdausi. Allah ka sa mu bayan shi ko bayan bayan shi.
Sha'ibu, wanda aka fi sani da Sani Hitler. Shekara ta 25, wanda nake a unguwar Kurna Bare Bare.
Yanzu shekarar ka nawa ƙarƙashin Alhaji kana sana'a nan?
Gaskiya yanzu a shekaruna wanda nake tare da Alhaji Magi na kai shekara 14.
Kuna tare?
Muna tare.
Tsawon shekaru da kai, me za ka ce game da alaƙar ku da shi?
Gaskiya babu abin da zan iya cewa sai dai fatan alkhairi, saboda ya tallafa wa rayuwarmu lokacin da ba mu da sana'a, ya ɗauko mu ya ba mu sana'a, kuma alhamdulillahi muna dogaro da kanmu, muna taimakawa wasu da sauran 'yan uwa da abokanan arziki.
To yanzu game da masu kuɗi da suke layi, wani shawara za ka ba su su yi koyi da irin abin da suke yi?
To gaskiya mu dai muna jan hankali ga yadda su duba yadda shi ma abokinsu yake yi na tallafa wa matasa da sana'a na yi, wanda shi kowa ya riga da ya sani halinsa ne. In ya ga matashi yana lungu ba shi da sana'ar yi, zai ɗauko shi da daɗi ba daɗi, in dai kai haƙuri za ka ga nasara a gaba.
Kana da wani ƙarin godiya gare shi?
To mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira, kuma Allah Ubangiji ya ji kan iyaye da kakanni.
Abdulhamid. Ina aiki a Ƙofar Ruwa, rumfar Alhaji Ali Magi.
To wace irin sana'a kake a nan?
So a yanzu ina sana'ar scrap haka, aluminium, copper, brass da sauransu.
Ana ta kuka a gari ba ayyukan yi, ba ayyukan yi. Me za ka ce game da wannan?
To abin da zan iya faɗa ga matasa kuma ga gwamnatin ƙasarmu, cewar matasa da dama wanda suke a cikin Kano, yanda Allah ya albarkaci Kano da sana'a iri-iri, akwai matasa da dama wanda suke a cikin Kano masu raina sana'a, wanda za su ce kamar yanzu ni yanzu a irin sana'ar da nake yanzu, akwai mutanen da da dama matasa ne ba su da ko sisi, kuma ba ɗan wani ba ne kai za ka ce ba za ka yi irin wannan sana'ar ba. So akwai irinsu da yawa, ko kuma wanda koya suke samu sai su raina wannan samun da Allah ya ba su. Kuma magana ta kan
Amma yanzu kai da kake wannan sana'a, ya kake ji game da irin wannan magana?
To ni yanzu gaskiya alhamdulillah, falillahi alhamdu, saboda abin da nake ji a yanzu, akwai mutane da dama wanda na san muna tare da su, wasu abokanai na ne, wasu yayyuna ne, wasu ƙannena ne, wanda na fi su because of saboda akwai mutane da dama ni zan riƙe kaina, in riƙe wani, in riƙe wani nawa, in riƙe wani aboki ko wani wane ne, duk ta dalilin me? Sana'ar da na riƙa da mutunci ita ce scrap, kuma a ƙarƙashin wa? A ƙarƙashin shi mai girma Alhaji Ali Magi.
To yanzu game da hukumomi ko shugabanni, idan sun kalli wannan, wani shawara aka ba su da su dinga tallafawa ire-iren su Alhaji wanda suke da zurfin tallafawa matasa a cikin rayuwarsu?
Shawarar da zan ba su ko kuma kamar abin da zan gaya a kai, cewar akwai shugabanni da dama wa'inda kuskure ba nasu ba ne, ba su suke kuskurensu ba. Wani kuskuren ba shugaba ne zai yi ba, wani wanda yake tare da shi. Yanzu misali yau kamar shi shugaba ne a nan, Ali Magi shugaba ne, zai ce wane kai ne wakilin leburori ko wakilin matasa na cikin shagon nan, me ya kamata a yi? Ɗauki kaza ka kai musu. To in Allah ya yarda akwai mutane da dama wanda kamar yanzu a ce shi mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai iya ɗaukar kuɗi ya ba ciyamomi ko masu unguwanni wanda za a ce su zo ga talakawa. Akwai irin wannan society da dama wanda za a ce An bayar ɗin ba su zo ba, domin mun sha gani kuma mun sha ji a ce an ba da kaza, tallafi kaza, tallafi kaza, amma mu ba mu gani ba.
To, a ƙarshe, wace godiya za ka yi game da wannan Alhaji da kake aiki a ƙarƙashin sa?
To, ba abin da za mu ce mai sai godiya, kuma babu da abin da za mu saka mai sai dai mu ce Allah Ubangiji ya biya shi ninkin ba ninkin abin da yake mana. Kuma muna fatan daga shi har wani nashi wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, in dai nashi ne, in Allah yadda, ko ba ransa ko da ransa, in Allah yadda, in Allah ya mana, mu ma za mu yi musu. Ba wani abu da za mu ce a gare shi sai godiya, domin ya mana, ya mana, ya mana, ya mana, sai godiya.